A jihar Zamfara sau da dama akan samu maniyyata waɗanda ake bari a sansanin alhazai bayan an kammala jigilar maniyyata zuwa ƙasa mai tsarki, waɗanda kuma ke da'awar cewa sun biya kuɗin kujerarsu ga hukumar aikin hajjin jiha, amma ba a tafi da su wajen aikin hajji ba kowace shekara. Da yake bayani akan lamarin, shugaban hukumar aikin hajjin jihar Zamfara, Alhaji Musa Mallaha, ya ce bincikensu ya gano cewa akwai maniyyata waɗanda suka bayar da kuɗin kujerarsu su 504, amma ba a ba su kujerar Makka ba, kuma an rasa ina kuɗin su suke. Ya kuma ce sun binciki shugabannin da suka gabata, amma sun kasa ba da gamsasshiyar amsa akan lamarin.
Yanzu halin da muke ciki, muna neman naira miliyan 655 wanda muke son a biya mahajjatan jihar Zamfara, a biya su kuɗinsu waɗanda suka yi sa kuɗinsu asusun ajiya na wannan hukuma. Al'ummar jihar Zamfara, kun ji halin da wannan hukuma take ciki, kun ji halin da mun ka isko ta. Ba ma da hannu, Allah ya sani, ba mu san abin da aka yi wannan wuri ba, amma mun zo mun tarar da shi.
Alhaji Mallaha, wanda yake wannan bayani jim kaɗan bayan ya gabatar da takardun kama aiki ga mambobin majalisar zartarwa hukumar tasa, ya bayyana cewa kuɗin hukumar aikin hajji na bayan Allah ne waɗanda suka bayar domin sauke farali, saboda haka ba za su sanya ido suna kallon wani ko wasu ba suna riƙa almundahana da dukiyar al'umma.
Zan wanda wannan dama in ƙara roƙo ga 'yan uwana za mu yi aiki da su, su ƙara ba mu haɗin kai domin gudanar da wannan aiki. Ba magana ba ce ta samun kuɗi, mun san akwai privilege, kana zuwa free hajj, kana za ka je Makka, za a baka allowances da komai. Wannan ma wata baiwa ce ta Allah. Amma maganar ka zo nan da niyyar samun kuɗi, da mu da su, duk wanda adda wannan niyya to ya canza tunani.
Alhaji Musa Mallaha ya kuma yi kira ga maniyyatan jihar nan da su yi ƙoƙari su biya kuɗin kujerarsu kafin nan da ƙarshen watan Maris na shekara mai zuwa ta 2024. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.